To fa wata sabuwa, asirin wasu 'yan damfara ya tonu. Su dai waɗannan 'yan damfara suna amfani da jabun kuɗi ne mara kyau, 'yan dubu-dubu wanda suke zuwa wajen masu POS da sunan za a tura musu kuɗi. To amma su waɗannan ɓarayi sun fito da wani sabon salo ne wanda ba kowa ne ya taɓa jin wannan sabon salo ba. Domin hatta lamba akawun ɗin da suke bayarwa a tura musu kuɗi suna amfani da Opay ne, wanda kuma suka je ya aro akawun ɗin wani abokinsa wanda ya ce za a turo mushi wasu kuɗi ne da ya yi aiki. To da yake wannan abokin nashi ya aminta da shi, inda ya ba shi wannan ATM card nashi saboda ya san bankin shi ba ko ƙwandala a ciki. Sannan kuma baccin ya ba shi wannan aron ATM card nashi, da ya je maimakon ya cire wannan kuɗi ya dawo mai da shi a wannan rana, daga nan bai sake ganinsa ba. Sai da aka kai kimanin kwana 3 bai ga wannan abokin nashi ba wanda ya ara ma wannan ATM card. Sai daga baya ne sai aka kira shi inda aka ce lallai wannan lambar akawun ɗin nasa an damfari mutane kuɗi da shi. To ganin haka shi wannan bai tsaya wata wata ba, sai kai kanshi ofishin 'yan banga ya musu bayani, inda ya ce fa lallai wasu mutane sun kira shi suna mai barazana. Take yanke su kuma 'yan bangan nan suka karɓi wannan lambar waya inda suka kira wayannan masu POS, inda baccin sun faɗi inda suke, 'yan bangan nan suka dira wurinsu, inda take yanke suka fara ba da bayanai. Wani dalili suke da shi ko hujja da za su kira wannan bawan Allah su dinga mishi barazanar cewar ya cuce su? Shi kuma ya ce ba macuci ne ba, tunda yake a rayuwarsa ko bashi bai karɓa, barantana ma a ce ya cuci wani. Inda take yanke ya suka gaya mishi ga abin da ya faru, wanda kuma shi wannan bawan Allah ya faɗi wanda ya zo ya ba aron wannan abu. Take yanke aka je aka cafko su. Abin da zai baka haushi shine duka waɗannan mutane guda biyu da kuke gani 'yan damfara, kowa kafin ya shiga wannan harka ta damfara yana da sana'ar da yake yi. To amma kuma dama kamar yadda Hausawa suke cewa duk wanda ya raina kaɗan zai yi sata. To haka ta faru da waɗannan matasa, inda kaɗan ne suka rena, dalilin da ya sa kenan suka jefa kansu a cikin tsaka mai wuya, wanda shi ɗaya lalle yana sana'ar acaɓa ne, kuma kullum yana fita ya ɗan samu abin da zai rufa ma kansa asiri, amma kuma sai rena inda ya shiga wannan mugun sana'a wanda kaga yanzu ya shiga hannu, kaga babu mai yawa sannan kuma babu mai kaɗan. Shi kuma wannan yana sana'ar girki ne, shi ma ya rena ya shiga wannan sana'a, wannan dukkaninsu kaga sun shiga hannu. Ko da wani lokaci dama malamai sukan fito su ba da shawara a kafafen sada zumunta, sannan kuma a masallatai, a gidajen rediyo, gidajen talabijin, cewar matasa su guji abin da zai lalata musu rayuwa, domin duk yadda ka tsinci halin da ka tsinci kanka kake ganin kai ka daina sana'ar da kake kai, to wani fa shi wannan sana'ar da kake kai yana hange shi da zai samu sa'a ma ya iya wannan sana'ar da ya ji daɗi, bai iya ba yana nan yana gefe. Idan ka lura ma duk ƙarankancin sana'anka kana zaune kana yin wannan sana'a ko kana tafiya, za ka ga wani ya zo bara wajenka, wannan shi kaga bai da kamar wannan sana'an kenan. Kuma duk abin da ya kamata matasa su lura shine duk wata sana'a ta duniya da kake gani lalle da ƙaramin jari ake fara ta har ta kai babban jari, matuƙar ba iyayenka ne suka mutu suka bar maka tarin dukiya ba. To amma mutanenmu da dama ba su fahimci haka ba, su dai kawai sun ganka da kuɗi lokaci guda sai su ci a'a su ma a rana ɗaya za su iya tarar da kai a wannan kuɗi da kake da shi, wanda kuma a ƙarshe shi ne mutum yake faɗawa irin wannan damfara, wanda kuma sai ya shiga hannu daga baya ya zo dinga da ya sani cewar bai aikata wannan abu ba. Wannan kuma da na sani ƙiya ce dama a baya take ko da wani lokaci, kamar dai yadda wannan 'yan damfara suke yi. To lallai yau dubun su ta cika. Dama an ce rana dubu ta mai kaya, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. To kaga yau rana ɗaya ta mai kaya ta riga ta cika, tunda yanzu duk wani abu da suke da shi yanzu a hankali kaga 'yan sanda za su ƙwace shi, su kuma a ƙarshe baccin an ƙwace abin hannunsu kuma a tura su gidan yari wanda za su je shekara 1 ne ko shekara 2. To kaga aiki ya koma baya kenan. Amma yau da zan tsaya da ƙaramar sana'ar su suna yi, yanzu a wannan shekara 2 za su je su a gidan yari a banza. Ya kamata a ce lalle sun ci sun sha sannan kuma sun samu wani abu sun yi tanadin sa. Kuma irin waɗannan mutane da kake gani da dama daga cikinsu dama za ka ga wanda za ka ji an ce ɗan acaɓa ne, a ƙarshe sai ka ga ya bar wannan sana'a shi ta acaɓa, inda kuma wani lokaci zai dinga bin 'yan acaɓa yana kamawa yana kashewa, Ko kuma a'a, za ka ga mutum wani lokaci gyaran mashin yake, sai bar wannan sana'a ta gyaran mashin, inda kuma zai koma satan mashin domin dai son ya samu da yawa. Kuma ko da wani lokaci abin da barayi ya kamata su dinga lura shine ita fa wannan rayuwa da kake ganin ta, duk lokacin da kace zaka je ka ɗauki kayan wani, to ɗaukar kayan wani nan shi ma fa yana da matuƙar wahala, sannan kuma yana da haɗarin sa, domin duk lokacin da kwanan ka ya ƙare, idan ka je ka ɗauki kayan wani aka yi ma ihu ɓarawo, baka san su wane ne za su kama ka ba. Kuma wannan gurin da ka je kai sata, baka san irin ɓarnar da aka yi ba shekara da shekaru a wannan guri, baka san kuma irin bakon da ake yi ma ɓarawo ba, sannan ka je ka faɗa wannan guri. Da wanda dama zaka ga a wani guri mutum ya daidai yana zuwa yana ɓarna a matsayin shi na ɓarawo, ba a kama shi ba, kai kuma baka taɓa zuwa wannan guri ba, rana ɗaya sai ka je wannan guri kai ɓarna, a ƙarshe kai kuma sai a kama ka, ko kuma ƙila ba kai ranar ka ce ta farko da jama'a sun kama ka, dukan da za a yi wancan ɓarawo wanda daidai yana ɓarna a wannan guri, kai fa shine za a yi maka, domin za a dinga cewa duk ɓarnar da aka yi a wannan guri kai ne ka yi ta. Kuma ko da ka ce ba kai ne ba, babu ma wanda zai yarda, domin ma idan jama'a sun taso da yawa ma, kai baka isa ma ka buɗe baki kai magana ba, bantana har ma ka ce ba kai ba ne ba, tunda dai aka ga ka kayi riga kayi na farko, to lalle fa duk wasu abin da ya wuce baya lalle kai ka yi shi. Amma tun da guri idan kana so ka tsira mutuncin kanka, kaka kuskura lalle ka fara yin wannan ɓanna ko da wani lokaci. Abin da ya fi kamata shine kawai ka kiyaye. In ka kiyaye shikenan, sai ka zauna lafiya. Kamar da ake cewa, zaman lafiya bai zama ɗan sarki. Wannan magana ita ce ta gaskiyar magana, amma kin kiyaye wannan lalle shine zai jefa rayuwarka cikin hatsari ko da wani lokaci. Kuma za ka ga haka mutanenmu suke, sun san wannan abu lalle ba abu ne mai kyau ba, amma da gangan sai su shiga cikin wannan abu. Sannan kuma idan sun shiga, sai daga baya wasu zo suna cewa lalle a yafe musu ko kuma a yi musu afuwa, wanda kuma wannan ma sunan shi ɓata ma kai lokaci. Ai tun da guri dama abin da ba mai kyau ba kai ka sani, tunda dai kai ba yaro ne ba. Duk mutumin da aka ce ya shekara 20 ko shekaru 30 ko shekaru 40 bakin gwargwado, akwai abubuwa da dama wanda in ya ga su da shi, shi ya riga ya sani, kuma ya kamata a ce kiyaye su, ba wai sai an kira shi an karanta mai abu kaza mara kyau ne ba. Amma mutanen mu suna sani, sai su zo su afka ma abin da zai ja musu wahala. Tunda yanzu wannan mutane kamar yadda kuke ganin su haka a zahiri, lallai sun shiga cikin damuwa, kuma damuwa ce wadda su ne suka sa kansu da kansu, wanda kuma yanzu kafin su daga cikin damuwan nan, duk ran su in ya dubu sai ya ɓace. Tunda na farko da ka riga ka ɓata sunan kanka da sata, ko sata aka yi anguwa, ko kai kai wannan laifin ko ba kai ne kai ba, haka za a fito ana zargin ka, wanda kuma ko da wani lokaci za ka iya ganin 'yan sanda sun zo sun kama ka, a ce an je an yi sata guri kaza, kuma kai ake zargi, to kuma kai ka ɓata sunanka. Amma na farko idan ka tsare mutuncin kanka, ba a taɓa jin kai sata ba, don wani ya ce yana zargin ka, ko da an kama ka je wajen 'yan sanda, in ya kasa kawo shaida, wanda a ƙarshe kuma rashin zai iya juyawa da mujiya, kuma za ka iya ƙaransa, kuma za a iya cin mutuncinsa. Kuma daga wannan lokaci za ka ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki kai kanka akan cewar kar wani ya ƙara maka rashin mutunci irin wannan, domin kai ba a taɓa jin kai ba, rana ɗaya zuwa ƙala maka, kaga ba ƙaramin ɓata ba ƙaramin shari ne ba. Amma ko idan ka taɓa yin ko da sau ɗaya ne, ko da ka tuba ka daina, to su fa mutane ba su taɓa yarda da tubanka ba. Kullum ana ganin ka da wannan abun, domin shi ɗan Najeriya sai ka shekara 100 da shi kana aikin alkhairi, wannan aikin alkhairin da kake zai manta da shi ne daga ranar da ake ka samu kuskure ka shari kwa ɗaya, to wannan sharrin shi zai riƙe a zuciyarsa, kuma kullum shi zai dinga yaɗa mutane. To ya kamata lalle duk mai hankali ya dinga kiyayewa duk abin da zai taɓa mutuncinsa, ya taɓa mutuncin wani nasa, to lalle ya dinga ƙoƙari ya janye ma wani abun, domin zaman lafiya, kamar yadda Hausa suke faɗa, ya fi zama ɗan sarki. Shine gaskiyar magana. Dan Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwa wani tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
To jama'a masu kallon da sauran mu, wannan da kuke gani ba kuɗi ba ne na arziki ko na gaskiya, kuɗi ne na 'yan damfara. Wasu ne ba abin da suka kware, sai su je wajen masu POS, sai su ce a tura musu kuɗi, sai su toge irin waɗannan kuɗin mara kyau sai su ba mutum. To muna a nan unguwa Shanu, ofis ɗin 'yan jarumai da gora, koko in ce NGTF koko Ojimeme, sun yi nasarar cafke su. Yanzu za mu fara zanta da waɗanda ake zargi suna wannan lamari.
Sunana Muhammad Mika'ilu.
To me ake zargin ka da shi?
Ana zargina da fake money.
To faɗa mana ya kake yi.
Fake money, mun je mun ba ma wata mai POS. Muka je muka ansa mai kyau, mukan haɗa mata da mai kyau, mukan haɗa mata da, mukan ba ta zalla. Idan an ansa shikenan, in ba ansa ba kuma shikenan.
To abin da muke so mu fara ji, ina kuka samo irin idea yin wannan abu?
To wannan idean yana faruwa ne wani lokaci idan rashin kuɗi ta kama, sannan kuma in an ba ma wasu sun je suna neman yadda za su yi su kashe, to in ta faɗo irin hannunmu, to kuma sai mu ce mu za mu iya kashewa.
To ya kai kuka sa, ina kuke samo wannan kuɗin mara kyau?
Mun same su a Rigasa.
To Rigasa gurin wa ko ya ake kuke samun su? Ya aka kuka san ma ana samun kuɗi mara kyau a gurin shi?
Yawa, to wanda ya bamu din na farko din da ya je yana neman yadda zai ya kashe, ya ba mu wani ta tashi. To shine sai ya gaya mana cewa ga inda ake samun kuɗin, sai ya nuna mana inda ake samu, ya nuna ya ba mu namban wayan wanda ake samun kuɗin a wajen shi.
To amma me yasa kuke zuwa gurin mai POS?
Saboda wani lokaci abin da ya sa muka tunani muka yi watakila zai fi sauƙi, kuma watakila in an karɓa gaba ɗaya shikenan mun gama.
To amma kamar mutum nawa kamawa?
Mutum uku ne muka yi mawa.
Tun daga farko mutum uku ne kawai kamawa?
Mutum uku muka yi mawa a POS.
To a wanda ba POS ba mutum nawa?
Ni gaskiya ban yi ma wanda ba POS ba.
To yanzu ya kai aka kama ka?
Wanda muka ba da account ɗin shi, to shi ya na ara account ɗin wani ne yau kwana 3 da suka wuce za a tura mun kuɗi. To shine Opay ne, to nan ba kawai suke karawa a kai, sai suka kira shi suka ce ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Shine sai ya kira su ya ce to su zo gurin yan Ojumaimai na unguwan Shanu, ga munan muna tare da su.
To amma ba ka ganin su masu POS ɗin nan da kuke ba kuɗi mara kyau cewa sana'a ce suke za su yi asara?
Gaskiya mun san da haka, amma kuma ni na yi regretting ɗin haka, saboda gaskiya lamarin ban ji daɗi ba, kuma in Allah da daga wannan ba zan ƙara yin wannan abu ba.
To kamin wannan sana'a ta damfara da POS, wata sana'a kake yi?
Ni catering ne.
Kana girki?
Eh, ni girki nake.
Ba ka samun kuɗi da harkar ne?
Ina samu.
To me yasa ba kai haƙuri da ita ba?
Wallahi sharrin shedan ne kawai.
To menene sunanka?
Yawa Idris.
To ya kai kuka haɗu da wannan?
Ina goyon ne gaskiya yake kira na.
Eh?
Ina goyon ne sai yake kira na.
Muna jin ka.
To shine je na kai shi Rigasa. Sai ya dawo, tun ban sani ba dai ma na zo na sani.
Ya aka yi sanar da kai?
In ya je in ya bada, in ta tashi za a ce gashi ba ta da kyau. In ya kuma koma nan ya kuma bada, hayin ga canji yake an sa wani 1000 ɗaya.
Ana maka magana, ya aka yi maka bayanin cewa wannan kuɗin mara kyau ne, kuma har kuka shiga kuke yin wannan harkar?
Mutum bai gaya min ba, na ga da ya je shago aka ce ba ta da kyau, kuma ya je na gaba a ce ba ta da kyau. Na ma na gane kuma dai na zira min idanuwa.
To amma kai ya aka gano ka?
A ni da yake ina goyon ne, wata sa'an zai je zai kira wani an je ya siyo. Shine ya je ya siyo, sai in komo da shi, in ya gama gyara sai ya biya ni kuma in wuce wani bi.
Amma kai kana a sana'a a taɓa, ba za ka yi haƙuri sana'a ka ba sai ka riƙa shiga kuna cin amanar mutane?
A ni ba wanda yawa ma ne da shi ba gaskiya.
Kamar guda nawa kuke?
Ni guda uku ne na kawai muka yi.
Da ina da ina?
Yawo muke dai haka, zai ce in kai shi nan, in kai shi nan.
Kamar kun damfari kamar mutane kamar kuɗi sun kai nawa?
Yanzu an kawo su 25 da 23, 23.
Kun ji yadda muka zanta da su. Akwai ɗaya daga cikin masu POS da aka damfara. Za mu zanta da ita mu ji ta yaya aka damfare ta kuma ta yaya aka gano ta. To za mu so mu ji sunanki.
Bara'atu.
To me ya faru da ke?
An zo an damfare ni ne.
To ba mu labari ya damfara ta zo.
Sun zo da yamma. Sai ya bani 6,500, ya ce in mai transfer. To da na mai transfer, ni ban ma sani ba, he da na je siyan abu da kuɗin. Sai mai shagon ya ce min ai fake ne, wa ya baki? To shine.
To ya aka yi kika gano su ne suka miki wannan damfara?
Numban su muka kira, Opay ne. Shi yasa.
To da kuka kira sai aka yi yaya?
Da muka kira shine mai wannan ɗin numban ya ɗauka. Shine ya ce mun eh, shi ma gaskiya ba nashi bane, ara aka yi, aran account ɗin nashi aka yi amfani da shi, amma insha Allah za su kamo mutumin. So shine suka kira, sai aka ce gashi nan an kama shi. Shine muka zo.
Kamar nawa suka tura musu ke?
6,500.
Ali Babba yana ɗaya daga cikin shugabannin wannan wato ofishi na Ojimeme ko JTF. Za mu zanta da shi mu je aka suka yi nasarar cafke su da kuma matakin da za su ɗauka.
Wani bawan Allah ne ya zo ce mana wai wasu mutane na kiran shi cewa ya damfare su, shi kuma bai damfari kowa ba. Da ya zo wannan complaint din, sai muka ce su waye? Sai ba mu lamban wayansu. Da muka kira su, sai suka ce su masu POS ne, har mutum uku at the same time. Su masu POS ne, wani ne ya zo da lamban OPay ya ba su, suka tura kuɗi, wata 75, wata 9000, sai namiji 10,000. To da muka tambayi shi wanda ya zo mana da bayanin, to kai wa ka ba aran account ɗinka? Sai ya ce wani ne. To haka dai muka nemo wani, shi ma ya ce su biyu ne. Aka kamo su, sai muka kira complainants ɗin suka zo, aka haɗa su, sai muka ga da gaske kuɗin da suka ba su fake ne.
Amma to shi akai kuka yi nasarar cafke waɗanda suka ari account ɗin wancan?
Eh, abin da ya faru, da muka je muka samu wanda ya bada aron account ɗin, da muka mai bayanin cewa in ba a kama wancan ba fa shine, to sai ya ba mu lamban wayan ɗaya daga cikinsu. Sai muka kira shi, muka mai hikima da irin namu, da ya shiga hannu shi ma sai muka maɗayin hikima, duka dai sai aka haɗa su su biyu.
Amma a binciken da kuka yi, ya san abin da ake account?
Eh, duka a shi bai sani ba, gaskiya magana ta domin Allah, mai account din, saboda abokin shi ne ya ce mai dala za a turo mai kuɗi, ya yi wani aiki, ya bashi account lamban shi. Da ya bashi, sai ya zo same shi ya ce an sa kuɗi 7000. Sai ya ce eh, ya gani. Sai ya ce to ya bashi ATM din shi. Dama ATM din, account din ba ko sisi. To da ya bashi ATM din, akan zai je cire 7000 ya kawo mai, sai bai ƙara ganin shi ba har kwana 3. To sai wannan labarin ya taso. Da waya da account personal rayuwanka ne. In kai wasa da su, kana wasa da rayuwanka ne. Ko da kaninka ne da kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, yadda rayuwa ya zama yanzu, ya zo ce ka bashi account lamba ko wayanka ma, to kaka yadda ka bashi. In ma za ka bashi aron wayanka, duk abin da zai yi kana gani, bare kuma account. Za a iya yin wani mugun abu da zai affectar rayuwanka na har abada. Wani ne za su haɗa a kan hanya, ɗan ban aron wayanka, sai ya kira kidnapper, ko aron wayanka in sa layi ya kira kidnapper, a yi tracking a kama ka, kai baka san da za ka nemo wancan ba. Mutane na shiga wahala through irin wayannan abubuwan, sai dai sun kiyaye, kuma Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
To al'umma, kullum magana da muke yi, ba wai haka kawai a ce a za a are account ɗinka ba, ko za a yi wani abu da number waya ka. Za ta yi kila wani abu ne za a yi mara kyau. Irin wannan dai da suka kama ya zama izina. Kullum fatan mu Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani, Allah ya ƙara tsarewa. Muna godiya.